Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A kwanakin nan shaƙuwa mai tsanani ce ta shiga tsakanin Imran da Humaira. Humaira tana jin Imran har jinin jikinta. Hibban kuwa har ya gane Imran yadda mai sauraro baya tsammani. Dan idan yana hannun Imran baya yadda kowa ya ɗauke shi. Hasali ma idan zai tafi ya ringa ihu kenan. Haka zalika Imran shi ma Allah ya yi mugun jarabtar shi da son Hibban. Yanzu gabaki ɗaya hankalin Imran a tashe yake. Musamman idan ya tuna gobe su Humaira za su bar ƙasar. Aliya ta rasa yadda za ta yi ta sami Imran. Yau kimanin kwana 5 kenan tun da aka ɗaura auren shi. Bata ƙara saka shi a ido ba. Tun tana ayyana irin rashin mutuncin da za ta yi mai har ta gaji ta haƙura ta bar shi har sai sun yi tozali da shi tukun. A nan ne za ta fito mai da ainihin kalarta ta Aliya. Ba ƙaramin sakawa part ɗin Imran ido ta yi ba. Tana ganin duk wani shige da fice na wajen. Imran kuwa ya san haɗuwarsa da Aliya ba mai daɗi ba ce. Shi yasa yake mata ɗan waken zagaye. Don tabbas ta kure sa wannan karan za a yi ɓatacciya. Shi yasa ya gwammace ya ringa gudar mata kar ta zo ta faɗa masa maganar da ba zai iya jurar jinta ba. Yau Friday, ƙarfe 7 na safe Humaira ta shirya duk wani abubuwan da ta san tana da buƙata. Hibban ma ta shirya su tsaf. Ta shiga ta irin ta Bahaushiya. Ta ɗaura veil ɗinta a saman kanta kasancewar yanzu ta san tabbas ita ɗin matar wani ce. Falo ta fito ta ga gabaki ɗaya 'yan gidan sun halara, ita kawai suke jira. Da murmushi ta ƙaraso cikin falon. Kallon mahaifinta ta yi ta gaishe da shi, sannan ta juya zuwa ga mahaifiyarta. Ita ma ta gaishe da ita. Kallon twins sai ta ce, "Bros, ba gaisuwa?" Dining ta nufa, wainar ƙwai kawai ta iya kaiwa bakinta, sannan ta yagi tissue ta goge gefen bakinta. Tashi ta ta koma kan kujera tana jiran su gama. Wayarta ta ɗauko ta tura da Imran text kamar haka: "Sweetheart, na fa shirya, kai kawai muke jira." Murmushi ta ta zaunar da Hibban kasancewar yanzu ya iya zama. Alhaji Sa'id ne ya fara tashi sannan ya ce, "Yau dai kin saka min breakfast da wuri." ‘Yar dariya ta ce, "Daddy kenan, daga yau fa sai wata ran." Gabaki ɗaya su ma tashi suka yi suka fito harabar gidan. Alhaji Sa'id kallon part ɗin Maryam yayi. Kallon Humaira yayi ya ce, "Mama na, maza je ki ma mamanki sallama." Murmushi Humaira ta yi don har ga Allah ba ta so hakan ba, amma babu yadda za ta yi. Yayin da Dr. Hafsat ta ji daɗin hakan matuƙa don ba ta so yadda ta ga suna ga 'yar maciji ba. Murmushi ne shimfiɗe a fuskarta ta ce, "Maza ki je, ke muke jira." Miƙa mata Hibban ta yi ta nufi part ɗin. Tana zuwa ta fara yi mata knocking. Ba ta ɗauki lokaci ba sai ga ta ta zo ta buɗe, tana ganin Humaira ce yau a part ɗinta. Sai da gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Ɗan yake Maryam ta yi, jikinta bai bata ba. Matsawa ta ta ce, "Bismillah, shigo mana." Har da hannayenta Humaira ta yaƙi ta ce, "A'a, ba sai na shigo ba." Gaishe da ita ta yi, Maryam ta amsa cikinta dai bai bata ba. Murmushi Humaira ta yi ganin yanayinta ta ce, "Dama zan wuce ne, shine na ce bari na zo a yayyafi juna. Zan tafi karatu a jami'ar Oxford, ina fatan za mu yafe ma juna." Maryam bata san lokacin da wani abu ya tokare mata maƙoshi ba. Cike da ɗimbin mamaki ta ce, "Jami'ar Oxford?" ‘Yar dariya Humaira ta ce, "Ai ko dai." Kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta ce, "Bari na je, ana can ana jira na." Tafiya ta ba tare da ta ƙara jin me za ta ce ba. Maryam ba abin da take yi sai aika wa Alhaji Sa'id da Hajiya Maryam ashar kawai take yi. Gani take yi an munafunce ta kuma an cuce ta kuma an shiga haƙƙinta. Dan gani take yi ai dukiyar Alhaji Sa'id har da haƙƙinta a ciki. Don haka ya zama dole a rinƙa shawara da ita. Kwafa ta ta zauna tare da jinjina kai. Humaira cikin sauri-sauri ta ƙaraso inda suke, don har Affan ya fidda motar da za su tafi da ita. Duk suka shiga, ita kaɗai kawai ake jira. Tana ƙoƙarin shiga motar ne gate man ya wangale gate ɗin gidan. Sai ga motar Imran ta bayyana. Humaira bata san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba.
Yi ta kamar bata gan shi ba, ta shiga motar ta zauna. Affan ne ya ce, "Ga ya Imran ma ya zo." Alhaji Sa'id kallon Humaira ya ce, "Je ki ga mijinki. Je ki ga mijinki can ya zo, ku yi bankwana. Ki yi sauri, ki san ƙarfe 9 jirgin ku zai tashi." Fitowa ta yi a kunyace yayin da Hibban shi ma ya ƙwalla ƙara akan sai ya bi ta. Karɓarsa ta ta fito daga motar. Alhaji Sa'id ne ya ce, "Bari mu yi gaba, in ya so sai ku same mu a airport ɗin." "Hmm kawai," Humaira ta ce saboda kunyar da ta rufe ta a wajen. Gaba suka yayin da ita kuma ta doshi motar Imran. Tana shiga suka sakar wa junansu murmushi. Cike da zolaya ya ce, "Shi ne kika fito daga motar su Daddy ko?" Turo bakinta gaba ta ce, "Ba wani nan, ba kai ba ne?" Kafe ta yi da ido yana jin son ta a cikin zuciyarsa. Kallon Hibban ya yi ganin yana zullo yana so ya zo wajensa. Karɓarsa ya yi ya ce, "My Hibban," ya faɗa yana ɗaga shi sama. Dariya ya ɓangale mai da shi kamar ya san me ya ce. Murmushi Imran ya ce, "Zan yi matuƙar missing ɗinku, Humaira." Humaira ita ma jingina ta da jikin kujera ta ce, "Ni ma zan yi missing ɗinka, ya Imran." Hararar wasa ya mata ya ce, "Ban ga alama ba." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Ya Imran, mu je ko? Na san su Mommy suna can suna jiran mu, ƙarfe 9 za mu tashi." Ba musu ya fara jan motar cikin iyawa da ƙwarewa. Nan take sai ya ji damuwa ta mamaye mai zuciya. Humaira kallon shi da sai ta lura da hakan, hannunsa ɗaya ta riƙo wanda ya ajiye shi a jikinsa. Ita ma cike da kewarsa ta ce, "Ya Imran, please, ba na son ganin ka irin wannan moment ɗin. Insha Allahu zan tsere maka kaina da mutuncina. Abin da na je nema kawai zan saka a gabana. Kuma ina so ka min addu'ar samun nasara." Kallon ta ya yi sannan ya maida hankalinsa akan titi. Ya ce, "Na san za ki riƙe min kanki, Aisha. Ban da haufi a kanki, sai dai kawai na san zan yi kewar ku yadda ba kya tunani." Rausayar da kanta ta ce, "Ba na tunani za ka kai ni, ya Imran." Murmushi kawai ya yi tare da girgiza kanshi a haka har suka iso cikin airport ɗin. Parking motar sa ya yi sannan ya kalle ta da kyau ya ce, "Ba zan iya ganin tafiyar ki ba, Aisha. Amma ina so ki rinƙa sakawa a ranki a duk inda kike ina matuƙar ƙaunar ki, ina miki son da bana yi wa kaina." Murmushi ta tare da ɗan matse mai hannu ta ce, "Ya Imran, na sani. Ni ma na faɗa maka cewa duk inda nake to ka sani ina tare da ruhinka." Murmushi ne ya suɓuce masa ya ce, "Ya kamata ki wuce, ni ma tafiyar zan yi." Hannun da ta saka akan handle ɗin ƙofar sai ta ji ya kira sunanta. Tsayawa ta yi cak ta dawo tana fuskantar shi. Hibban da ke hannunta ya amsa, kasancewa har ya yi bacci ya maida shi baya. Kissing ɗinta ya yadda zai samu relief. Humaira rintse idanunta ta yi saboda tsananin kunya. Cikin wata irin murya ya ce, "Ki kula min da kanki." Bundle ɗin $100 ya ɗauko ya miƙa mata ya ce, "Manage it." Ƙin ansa ta tana ƙoƙarin ɗauko Hibban. Ta kasa haɗa ido da shi saboda kunyarsa da take ji. Handbag ɗinta ya ɗauka ya saka mata su. Cikin dasasshiyar murya ya ce, "Za mu yi waya." Fita ta ta fara tafiya sauri-sauri. Dariya ya yi, shi dai yana son wannan kunyar tata. Haka ya juya ya tafi yana jin ba daɗi a cikin ransa. Tana zuwa ta ga mahaifinta ya kammala mata komai. Hugging mahaifiyarta ta yi jin an fara announcement. Twins su ma jikinsu ya sanyi. Handbag ɗinta ta zuge ta miƙa mahaifinta kuɗin da Imran ya bata. Da mamaki ya kalli kuɗin ya ce, "In ban da abin Imran, wannan kuɗin ai sun miki yawa." Shiru ta bata ce komai ba. Miƙa mata kuɗin ya ce, "Sai ki ajiye inda ya kamata, idan kun sauka za mu yi magana." Ansa ta sai ta ja hawaye na neman wanke mata fuska. Alhaji Sa'id ya ce, "Kin ganki ko? Ba na son haka. Maza goge wannan hawayen, ba na son ganinsa. Mun yi waya da kawu. Za su zo airport ɗin su tafi da ke." Ɗaga kanta kawai ta yi tare da share hawayen fuskarta. Kallon Dr. Hafsa ta ce, "Mommy, ku yayi yafe mana." Murmushi Dr. Hafsa ta ce, "Allah ya yafe mana. Abin da aka je nema Allah ya haɗa ki da shi, Allah kuma ya kare ki daga sharrin mutum da na aljan." Murmushi ta ce, "Amin, Mommy." Dr. Hafsa ta ce, "Ki kula, ki kama mutuncinki. Ingila da nan da akwai bambanci ba ɗan ƙarami ba. Kuma ina so ki ji tsoron Allah a duk inda kike. Ki riƙe mutuncinki a matsayinki na matar aure." Jinjina kai Humaira ta ce, "Insha Allahu." Jin an kira ta yasa ta tafiya tana waiwayen ahalin nata. A haka har ta shiga jirgi tana musu waving da hannu.
Su ma yi mata suke gabaki ɗayansu suka ji babu daɗi. A haka har Humaira ta isa seat ɗinta tana jin ba daɗi. Hibban na riƙe a hannunta. Bayan wasu awanni jirgin su Humaira ya landing a babban airport ɗin da ke ƙasar England. Nan suka fara fitowa, tana tsaye tana jiran kawun nata. Jan an rufe mata ido ana dariya ƙasa-ƙasa. Abin ya yi matuƙar bata mamaki don tana da tabbacin ba wanda ya santa ko kawun nasu ba su santa ba. Ƙoƙarin cire hannunta ta fara idan ta ci nasarar cirewa, tana waigowa abin ya yi matuƙar bata mamaki. Cike da mamaki ta ce, "Anisa." Anisa dariya ta ce, "Yes, oya zo mu je, Daddy yana busy. Shi ne ya ce in zo in taho da ke." Da mamaki Humaira ta ce, "Wane dad ɗin?" ‘Yar dariya Anisa ta ce, "Alhaji Safwan." Buɗe baki Humaira ta ce, "Wai kina nufin ke ‘yar uncle ce?" Dariya Anisa ta ce, "Yeah." Duka Humaira ta kawo mata ta goce ta ce, "Wallahi sai na rama, ni za ki ma basaja ko? Dama kin sani shine kika wani wayance wai a group muka haɗu." Dariya Anisa ta ce, "Ai tun lokacin da na samu labarin zuwanki na amshi contact ɗinki gun Mommy. A gun Mommy Hafsa. Dan na baki mamaki. Gashi kuma na baki." Kallon Hibban ta ce, "My son, an sha gajiya," ta faɗa tana ƙoƙarin karɓar sa. Humaira mamaki ya hana ta magana ta ce, "I told you sai na rama fa." Dariya Anisa ta yi yayin da ta fara ƙoƙarin saka trolley ɗin Humaira a cikin boot. Ta ce, "Sai dai kira ni a haka." Har suka zuba kayansu sannan Anisa ta ja su suka tafi. Cikin madaidaicin gida Anisa ta yi fakin. Kana kallon mutanen gidan da tsarin gidan zaka tabbatar da kanka lallai waɗannan sun jiku da boko. Domin gabaki ɗaya ɗabi'ar su sak take da ta Turawa. Ganin Anisa ta yi fakin ya sa mutanen gidan suka fito, duk da ba wani yawa ba ne da su. Dan ba za su wuce biyar ba. Daga mahaifin Anisa sai mahaifiyarta, sai kuma ƙannenta guda biyu. Welcoming aka fara yi wa Humaira yayin da fuskarta ta kasa daina fara'a. Jidda, ganin Hibban ya sa ta saurin ɗaukarsa ta nufi ciki tana mishi wasa. Kasancewar ita ce auta a gidan, ba za ta wuce shekara 11 ba. Tana matuƙar son yara, hakan ne ya sa ta ɗauke Hibban ba tare da an lura ba. Babban falon gidan suka shiga wanda ya gaji da haɗuwa matuƙa. Samun guri suka yi suka zauna aka fara gaggaisawa. Yayin da Anisa ta ja trolley ɗin Humaira zuwa bedroom ɗinta. Kasancewar tare za su ringa kwana. Bayan an yi 'yan gaishe-gaishe kuma sai aka dugunzuma zuwa dining ɗin cin abinci. Humaira ita dai haka kawai ta kasa sakin jiki da su. Dan ma Anisa mace ce mai surutun tsiya. Ko baka iya magana ba, zama da ita sai ka iya zance. Cakular abincin kawai Humaira ta yi, tunanin gida ya mamaye mata zuciyarta. Ganin hakan ya sa Hajiya Ikilima, wacce suke kira da Mom, ta ce, "Daughter, ya kamata ki saki jikinki. Feel free, ki yi tamkar kina gidanku." Murmushi Humaira kawai ta yi. Ta kai spoon ɗaya bakinta. Professor Ahmad ne ya ce, "Kar ki damu, ki ɗauka tamkar kina tare da familin ki ne. Sannan gobe ki shirya zan kai ki school na tabbatar duk wani abin da ake buƙata an miki shi." Humaira ɗan murmushi ta yi ta ce, "Dad, gobe kuma? Ko ka manta gobe Saturday?" Dafe kanshi Professor Ahmad ya ce, "Oh, sam na manta wallahi, I'm sorry. Dole ma sai zuwa Monday, kin ga za ki samu ki ɗan huta." Gyaɗa kanta ta ci gaba da cakular abincin. Kukan Hibban ne ya fargar da ita duk da suka ga ta shigo hannunta riƙe da shi sun fito daga garden. Murmushi Hajiya Ikilima ta yi tare da ajiye spoon ɗin hannunta. Ta ce, "Jidda." Sai kuma ta yi murmushi tana kallon mai gidan nata. Kashe mata ido ɗaya ba tare da kowa ya lura da hakan ba. Imran ganin lokaci ya ja ya fara tattare kayansa yana ƙoƙarin komawa gidansa. Dama saboda kar Aliya ta je gidansu Humaira ta ci mata mutunci, kuma yana tabbacin za ta aika. Fitowa yayin da Adam ya yi saurin zuwa ya amshi kayan da ke hannunsa. Ya zo ya buɗe masa ƙofa ya shiga. Nan ya rufe ya shiga ya ja shi sai tafkeken gidansa. Kasancewar ya san yau oga zai yi fakin zuwa gidansa na ainihi. Aliya tana tsaye a compound tana waya da Umma, tana labarta mata tashin hankalin da take ciki kwana biyu, haɗi da shaida mata Imran ma baya gidan tun ranar ɗaurin aurensa. Nan fa Umma ta zauna ta faman yi wa Aliya famfo, dama ita ma a cike take tam da tashin hankalin da take fama da shi na rashin Imran.
Wanda ta ɗauki shekaru masu tsawon gaske don ganin ta mallake sa, amma sai ta ji labari ya sha bamban. Nan fa Aliya ta hau ta yi haniƙan tare da ɗaukar alwashin Imran shi da samun zaman lafiya har abada a rayuwar shi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.